Idan har wannan abu ya tasiri, to a zahirin gaskiya ba mu san irin halin da za mu shiga ƙaramar Faskari ba, saboda daga ɗan yin wannan abun a jiya kawai, idan muka kalli irin abun da suka fara 'yan Malamai da irin Sabon Layin Mai Gora a yau kadai, daga jiya zuwa yau, wallahi akwai waɗanda suke tabbatar mana waɗannan Fulani ma murna suke, suna jin daɗi akan cewa an dakatar da wannan shugaba namu. Su da kansu suke tambaya, suke cewa wai waye aka dakatai? Muna da kansilin suka kira suka mai wannan magana. A yanzu daga jiya zuwa yau, yankin Mai Gora da 'yan Malamai suna ta ɗaukar mana mutane. Kuma jin abin da suka hito wannan, a'a, abin da suke tunani, ai an dakatar da shugaban ƙaramar hukuma, ba mu da wani wanda zai zo yanzu ya tsaya mana akan wannan magana. A'udhu billahi minash samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A zahirin gaskiya, jiya mun waye gari cikin muka samu labarin cewa Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Faskari a bisa wasu ƙorafe-ƙorafe da wasu 'yan asalin 'yan ƙaramar hukumar suka shiga. To a zahirin gaskiya mun ji waɗannan ƙorafe-ƙorafe, kuma ba abin da ya kamata a ce haka ya kamata a ce sun yi shi ba, duba da mu ƙaramar hukumar Faskari ƙaramar hukuma ce wadda muka taso uwa ɗaya uba ɗaya, kai mu a haɗai. Duk abin da ya kamata wanda za a ce ya tashi da ƙaramar hukumar Faskari, kamata ya a ce ya zo zauren majalisa kafin ya ta yi a majalisar jiha. Saboda haka waɗannan mutane da suka shiga da wannan ƙorafi sun daidai sun yi gaban kansu ne ba tare da sanin majalisar ƙaramar hukumar Faskari ba. A zahirin gaskiya, mu a zauren majalisa ta ƙaramar hukumar Faskari ba mu taɓa samun wani ƙorafi ko koke akan irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da suka yi ba, saboda inda mun taɓa samun wani ƙorafi ko koke, da mun yi wani abu a kai. Saboda mu dai mu ke zaune a wurin nan, mu muka san da irin faɗi tashin da muke yi ganin ƙaramar hukumar mu ta ci gaba. Saboda haka mu daga cikinsu babu wanda ya taɓa aiko mana da wata takarda ko saƙo ta waya ko ya turo mana wani ko kuma ya zo ƙashin kanshi akan irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen da suka je suka kai majalisa. Wannan kawai sun yi gaban kansu ne. To alhamdulillah, a zahirin gaskiya idan wannan dakatarwa ta yi tasiri ko ta tabbata, mutanen da ke ƙaramar hukumar Faskari za su shiga wani yanayi wanda yanayin da abin da ya faru a baya kafin zuwan wannan jantin ciyaman zai dawo ma al'umma. Saboda idan muka ɗauki tun lokacin da Allah ya kawo shi a matsayin kantoma, mu muka san irin aiki da jajircewa da yake, musamman ɓangaren tsaro, musamman mu da muke yankuna na inda wannan insecurity nan yayi yawa. Duk Faskari ko ina akwai shi, amma zaka samu wani wajen ya fi wani wajen yawa. A zahirin gaskiya idan wannan dakatarwa ta tahi, to domin Allah mutanen ƙaramar Faskari ba san halin da cikan su ba, duba da mu wannan bawan Allah shine mutumin da an kira mu daga wasu wurare aka ce mana ga halin da ake ciki na cewa an ga wa'annan bandit ko makamancin haka, muka ɗaga muka kira mai girma shugaban, mai girma ciyaman, muka ga da ake ciki. A nan take in Allah ya da minti 10, 30 zuwa 20 za mu ga ɗaukin jami'an tsaro. Kuma duk yankunan da muke da su a nan a wannan lokacin sun haka. Wasu wuraren ma da kanshi akwai hotuna suna yawo, da kanshi ake yake tashi ya fita ya je ya samu al'umman wa'annan mutane tare da jami'an tsaro, da shi ake shiga a je a samu a yi operation, a samu a nasara. Wannan dalilin ya sanya ake kiran shi da suna Commander. Saboda ba zan manta ba, a wannan tsakanin yana Saudiya yana aikin umara, irin waɗannan matsalolin suka tasowa a yankin mu, musamman ni da na hito daga yankin Ruwan Godiya. Akwai wasu garuruwa waɗanda waɗannan Fulani suke damu, wanda a dalilin jajircewar shi da kyakkyawa alaƙa shi da jami'an tsaro ya sanya yana Saudiya, amma idan muka kira shi muka ce mai ga halin da ake ciki, in Allah ya kafin mutanen da ke wannan yanki su taso su zo su ƙara wata magana, in Allah da jami'an tsaron nan sun taso sun zo, kuma mun ga irin abubuwan da suke yi saboda irin ƙoƙari da kyautatawa da yake yi musu. Saboda haka idan har wannan abu ya tasiri, to a zahirin gaskiya ba mu san irin halin da za mu shiga ƙarfin fuskar ba, saboda daga ɗan yin wannan abun a jiya kawai, idan muka kalli irin abun da suka fara 'yan Malamai da irin Sabon Layin Mai Gora a yau kadai, daga jiya zuwa yau, wallahi akwai waɗanda suke tabbatar mana waɗannan Fulani ma murna suke, suna jin daɗi akan cewa an dakatar da wannan shugaba namu. Su da kansu suke tambaya, suke cewa wai waye aka dakatai? Muna da kansilin suka kira suka mai wannan magana. A yanzu daga jiya zuwa yau, yankin Mai Gora da 'yan Malamai suna ta ɗaukar mana mutane.
Kuma jin abin da suka hito wannan, a abin da suke tunani, ai an dakatar da shugaban ƙaramar hukuma, ba mu da wani wanda zai zo yanzu ya tsaya mana akan wannan magana. Saboda haka al'umma ƙaramar hukumar Faskari ba abin da ke suke so, ba abin da ke gaban su a yanzu illa samu tsaro. Kuma domin Allah, wannan bawan Allah a tsaye yake akan magana ganin cewa lalle lalle al'umma ƙaramar hukumar sun samu tsaro. Ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare ka ɗaga waya ka kira wannan bawan Allah, ko flashing kai mai, wallahi mu kansilolin shi ne, zai kira mu, zai biyo mu, ji mai uzurin mu, mu gaya mai. Kuma a wannan lokaci zai tashi zai je, in inda zai je da kanshi ne ya je ya sami jami'an tsaron ne masa magana, in inda zai yi waya ne zai yi waya. Saboda wannan motar nan ta DPO da muke ta APC nan, mota ce wadda in ba dan an samu jajirtaccen shugaban ƙaramin hukuma irin shi ba, wallahi da ta tsaya ba za ta yi aiki ba. Saboda mota ce wadda da ta tsaya za ta ci kuɗi miliyan 2, miliyan 1, miliyan 3 a kullum. Tana cin kusan litan mai kusan lita 50 yanayin zirga-zirgar da suke. Kuma zuwan shi ne jajircewar shi ce a hanyar da muke ta Ruwan Godiya, wadda mun daɗe kowa ya san halin da muke ciki nan hawan Mamman Tulaki, wanda hanyar ta mutu. Hanya ce wadda idan ka cire hanya ta jihar Katsina, waccan babbar jiha, a jihar Katsina ba mu da hanya wadda take da mahaɗa ta motoci da mutane kamar wannan hanya, wanda zuwan wannan shugaban ƙaramar hukuma ne ya kawo tsari, aka je aka samu DPO, aka samu Paul, suka zauna a wannan guri. Kullum yake biyan su, yake zuba musu mai, yake ɗaukar ɗawaine su, wanda ya sanya tun da aka kawo wannan tsarin da ya zo da shi, aƙalla yanzu rabon da mu ji an ce a irin nan wajen an ɗauki wani a wannan hanya, a zahirin gaskiya an daɗe. Inda muke da matsala, abin da shahi Marabakwai da Ligel, ita kanta mun yi magana cikin satin nan, ya ce mana dama in Allah da idan muka dawo majalisa za a san tsarin da za a yi wanda za a ɗauki ko 'yan banga a haɗa su da jami'an tsaro wanda za su je su riƙa zama gurin nan babu dare babu rana, ganin wannan hanya ta samu lafiya. A zahirin gaskiya, a magana da ake yanzu, idan aka ce wannan abu ya yi tasiri, to mu ba mu san halin da za mu shiga ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah kare kawo wannan abu ya tasiri a hidiman nan. Eh, gaskiya alhamdulillah mun ji korafe korafen su, kuma su waɗanda suka ɗauki wannan magana suka je suka yi jihar Katsina, inda za a gane cewa sun yi abin gaban kansu. Mu dai mu ne abokan aikin shi a nan, mu ne majalisar zartarwa, a mu ya kamata su fara tuntuɓa su ji shin wannan magana ya take. Mu dai a zahirin gaskiya, wannan bawan Allah tunda Allah ya kawo shi a nan gurin, babu wata naira da ta shigo daga jiha wadda aka shi ta ba akan doka ba. Duk abin da zai yi a nan can ba yake tara mu ya ce an sa kuɗi kaza, saboda haka za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. A haka wa'annan kuɗi muke bin su da mu da kaf kansilolin mu guda 10 sun san wannan. Mu haɗu wa'annan kuɗi a kashe su ba almubazzaranci, ba tare da an ɓata dukiyar ƙaramar hukuma ba. Sannan kuma magana yana kashe kuɗi fiye da abin da ya wuce ka'ida, wannan ba gaskiya ba ne ba. Saboda mu dai mu kenan, idan ma mun san da wannan magana, to mu ya kamata mu fara tashi mu je mu yi magana akai, mu kai korafi. To a zahirin gaskiya wannan magana sun yi ta ne kawai gaban kansu. Duk abin da ake kashe a ƙaramar hukumar nan, mu da mu ake haɗuwa a zauna a kashe shi. Babu wani abu wanda za a ce an yi a ƙaramar hukumar nan saɓanin abin da muka yi ba akan doka ba. Duk abin da doka ta zo da shi, mu akan shi muke. Ni wannan labarin ma sai jiya na fara jin shi na cewa ana kashe kuɗi a ƙaramar hukuma ba tare da sanin kansiloli ba. Wannan magana ba gaskiya ba ne ba, an shinshata ne kawai.
To kamar da aka sani.
To a zahirin gaskiya wannan abin da suka yi, wannan ba gaskiya ba ne ba. Mu dai waɗannan supervisors da Allah ya kawo mana masu ofis, dukkan su babu kansilan da mu ba a kira mu aka yi shawara da mu aka ce za a kawo wani ba. Sannan kuma a nan zauren majalisai muka zauna muka tantance su, aka ɗauke su a matsayin kansiloli masu ofis. Wannan dalilin ya sanya muke zaune da su lafiya, muke zama da su na amana ba tare da cin amana ba. Kuma ƙaramar hukumar mu ta Faskari da mu kansiloli elected zababbu da supervisory kansila da ya tsaye ɗinmu, dukkan mu muna akan turba ɗaya ne ta ce da ƙaramar hukumar Faskari a gaba. Saboda haka wannan maganar suka kawo ta cewa an ɗauki supervisors ba akan ka'ida ba, wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Muna nan kuma supervisors suna nan. To saboda haka wannan magana ba haka take ba ita ma. A matsayina na kakakin majalisa na ƙaramar hukumar Faskari, tare daga mataimaki na Honorable Kamal Kadisa wanda yake wakiltar kansa daga Mai Gora, akwai kuma majority leader, shi shugaban masu rinjaye na majalisa, Honorable Murtala Lawal Yankara, Akwai bulalin majalisa Chief gashi Honorable mutan Lawal Haruna 'Yar Malamai, tare da mataimakin shi Yahuza Ibrahim, tare da kansilan muna mai ruwa Honorable Habiba Abdullahi, tare da kansilan Faskari Abdulmanas Umar. Mu matsayin mu akan wannan doka, mu akan wannan doka da suka yi, ba mu aminta da ita ba, ba mu lamunta da ita ba, kuma ba mu kanta. Ba mu ba, duk wani wanda ke kishin ƙaramar hukumar Faskari bai kamata ma kai bai ma yadda da wannan tsari da doka da suka kawo mana ba, saboda wannan abin kawai da ya faru daga jiya zuwa yau, wallahi tallahi mun ga canji a yankunan mu na dakatar da wannan bawan Allah. Saboda haka mu ƙaramar hukuma ba mu kansili na wannan karamar hukuma ba mu yadda da wannan dokar ba, matsayin mu ba mu yadda ita ba. Sannan kuma kirana da zan yi da gwamnati ko kuma ita majalisar dokoki ta jihar Katsina da su gaggauta cire wannan dakatarwa da suka yi ma shugaban ƙaramar hukuma, duba da irin abubuwan da suka kawo na ƙorafe-ƙorafe. Muka duba muka wannan ƙorafe-ƙorafe nasu, dukkan su ba wanda suka yi shi akan daidai, sun yi shi ne akan son zuciyarsu. Sannan kuma muna kira da gwamnati ita ma ta lura, ta sa ido. In ma da ƙaramar hukuma na ana wani abu, kafin wani ya je kai ƙorafi, mu ne masu kaiwa. Saboda haka gwamnati ta duba wannan abu da idan rahama, ta kalle shi, ta taimaki ƙaramar hukumar Faskari, ta tausaya mana mu abokan aikin shi, ta tausaya ma ƙaramar hukumar Faskari, a janye wannan abu cikin gaugawa. Sannan kuma muna so in sun janye wannan abu, shugaban ƙaramar hukuma ya dawo ya zo ya ci gaba da aikin shi kamar yadda ya saba.